سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka. Muna cikin wato kitabu talaq a wannan littafi na Muwatta. Mun gama babin da yake bayani akan alkhiyar bainar zaujaini, zabi tsakanin ma'aurata. Yau Imam Malik zai mana bayani ne akan ma ja'a fil khul'i, abinda ya zo a cikin sha'anin khul'i. Khul'i, me ake kira khul'i? Khul'i shine wato fansa, fansa tsakanin ma'aurata. Shi khul'i ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan matsala ta khul'un ita ce kamar tushe ta matsalar hul'i a addinin Musulunci. Shine Sabit bin Qais bin Shammas, wanda matarsa ta nemi ta fanshi kanta a wajensa. Shi yasa ma'anar hul'i shine fansar kai daga hannun miji. Allah subhanahu wata'ala ya sanya saki a hannun namiji kamar yadda ya sanya aure a hannun namiji. To sai ya sa saki a hannun namiji. In ya ga dama ya sake ta a sanda yake so, lokacin da shari'a ta tsara masa, kamar duk lokacin da ya ga dama, dare ko rana ko safe, ya iya sakin matarsa. Amma sai aka ce kada ya sake ta idan ya yi aure da ita har sai ta yi tsarki, tsarkin da yake kuma bai ƙara kusatar ta ba, a nan ake so ya sake ta. Wanda shi ne saki sunni, ba saki na bid'a ba. Kana zaune da matar ka yau kun yi aure da ita, washe gari da safe kawai mutum ya ce ya saki mace. Wannan saki ya afku, amma ya saba Allah a cikinsa. So ake yi ka sake ta, fa talliquhunna liiddatihinna, ma'ana ka sake ta a lokacin da ba a zaton akwai ciki a tare da ita, ba za ka jaza mata wani aiki mai yawa ba. In ko kana so ka sake ta kowane lokaci, ka iya wannan sakin nata. To ita kuma idan ita ce take so ka rabu da ita ba, ta gaji da zama da kai saboda cutar da ita da kake, ko kuma saboda ba ta ƙaunarka. Ka san so yana gushewa. Kawai ta ji duk duniya ta tsanta rayuwa da kai, musamman rayuwar aure. To kuma kai kana bala'in santa, sai a rasa me mafita. Sai Musulunci ya bada mafita, shine alhul'i tsakaninta da kai. To ni zan biya ka abinda ka kashe na aurenka dan ka rabu da ni. In ba ta haka ba, babu yadda za a yi ta iya rabuwa da kai, domin dai kai ba za ka sake ta ba tunda kana son ta. To ita kuma sai aka ba ta dama, duk sanda ta ji ka ishe ta, ta gaji da rayuwa aure da kai, kawai za a yi ta, to da Allah ni ina so mu rabu da kai, amma zan biya ka abu kaza. Malikawa sai suka ce ya halatta a yi hul'i da iya sadakin da ka ba mace, iya sadakin da ka bata, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Hali uku ɗin nan. Ya juzul khul'u, khul'i yana halatta bi jami'i sadaki aw bi aqalla aw bi aksara. Ya halatta a yi khul'i da gaba ɗaya sadakin da ka ba mace ka aure ta, ko ƙasa da haka ko sama da haka, ya halatta. Hanafiyawa sai suka ce ai bai halatta a yi hul'i da sama da abinda ka ba wa matarka ba na sadaki, bai halatta ba. Kawai ka ba ta iya abinda ta dama da iya abinda ka ba ta, shine iyaka. In san da za a yi auren ku ₦10,000 ne sadakinka, yanzu ko ka san aure ba zai taɓa kulluwa a 10,000 ba. So da to in ta tashi sai ta da maka da 10,000, shi ne sadakin da ka bata. To zai yi yiwuwa ka auri mace kamar ta yanzu a 10,000? Ba zai yiwu ba. Hanafiya suka ce a idai iya hakan, a hakan za ka bata sadakinta. Malikawa sai suka ce a'a, Ai alhukum ya duru ma al'illati, kuma ko da yaushe alhayatu fi tatawwurin mustamir, rayuwa tana canjawa. Yanzu abin da da ya isa sadaki, in ka kawo shi yanzu zai isa sadaki ba.
Tabbas.
Yanzu wataƙila ka ɗauki ɗaurin aurenka, abin da ka biya sadaki ba lalle isa ce ba nan gidanka na rana ɗaya ba yanzu. Wallahi ba zai isa ba. Kuma yanzu za a rabu da mace, sai a ce ta ba da iya wannan sadakin. In ta ba ka, kai me za ka yi da shi? Kaga ba ta yi mu ba, ba ta yi mufadati, ba ta fanshi kanta da abin da ka bata ba. Shi yasa sai malaka suka ce to ya halatta ya hulɗi da ƙasa da sadaki ko sama da sadaki ko daidai da sadakinka. An fahimci wannan matsalar? Duk sa'ilin kuma da mace ta nemi ta yi hulɗi da namiji, ba dalilin da za a danne ta a ce bata isa ba. Babu wannan hujja. Abin da ya koro bera daga rami ya ce zai fada wuta, ai ka san ya fi me ya fi wutar zafi. Shi yasa in ta ce ta yadda ta rabu da kai ta hanyar hul'i, to shari'a kawai aka ce to a bata dama. Maganar a ce bata bayi zai yi ba, wannan babu shi a addini. Kawai sai dai a lallabe ta, to kai ba za ka je ka dan bata haƙuri ba, sai ka je ka bata haƙuri. In ta yadda shi kenan, in ba ta yadda ba, ba abin da zai hana alƙali ya raba wannan auren daidai da sadakinta ko ƙasa da sadakin ko sama da sadakinta. Hali na biyu. Hali na uku, hulɗi yana tabbata ko da bata baka komai ba. Ko bata baka komai ba, za ta iya yin hulɗi da kai. Misali, ta ce tana so ta fanshi kanta a gurinka don ka sauwaƙe mata, za ta baka wani abu. Sai ka ce ka yarda ta fanshi kanta, ta ce ta fanshi kanta da fitar ta ƙofar gida. Kenan ko ka yadda ko baka yadda ba, aure ya mutu. Da zarar ta yadda, in dai ka yadda ai khul'in, to auren ya mutu. Zan fanshi kaina a gonka, ni na gaji da aurenka. Ka ce na yadda ki fanshi kan naki, to yanzu ba auren ya mutu. Abin da ya rage a daidaita me za ka bata,
Za ta baya.
Me za ta baka shine abin da ya rage mu. Kamar ɗaurin aure ne, kana da ya, sai ka ce wani na baka yata, sai ka ce na karɓa, to ta zama matarsa. Yanzu abin da ya rage ka faɗi sadakinta ya baka. An fahimta? To haka hulɗi a hannun mace, in ta ce za ta fanshi kanta a gunka, kace ka yadda ta fansa, alƙali kawai sai sa shi din ikirari, ka yadda ku rabu da ita ta hanyar hulɗi, magana ta ƙare, aure ya ƙare. Yanzu kawai matsala ce ta me za ta baka, me za ka karɓa. Ai an fahimta? Yasa a gane kada matan mutum ta tunzura shi ta ce za ta banza, ce na yadda ki fanshi kan naki, to auren ku fa ya ƙare. Idan kuma aure ya ƙare a hulɗi, shi kuma bambancin hulɗi da saki, shi alkhulu dalqatul la raja'ata fiha. Shi saki, hulɗi sakin mace ne da baka isa ka ce ka mai da ita ɗakin ta ba. Bambancinsa da saki kenan. Normal saki, in mutum ce ya saki matarsa saki ɗaya, shi kenan, kafin ta fita daga gidan zai iya cewa ya me ya dawo da ita. To banda hulɗi, na fanshi kaina a gunka a sadakin da ka bani, ce na yadda kawo, aure ya mutu. Yanzu ba ka da ikon ka ce ka dawo da ita gidanka. A gane wannan matsala. So da to yanzu kana so ka da ita, ya za a yi? Illa bi nikahin jadid, sai ka sake bata sadaki da shaidu da waliyai, sai a sake ɗaura aure. Bambancinsa da saki kenan. An fahimta? Ya a iya yin hulɗi mace da abin da bai kai komai kima ba. Zan fanshi kaina da abin da ke hannuna, sai ka ce na yadda, sai da ce ungo, tana miƙo ma sai gashi ba komai, iska ce, to ta saku. Kai a zaton ka gwalagwalanta ne, ɗan kunnen wuyanta ne da sarƙan nan na daham Zai cewa zan saki kaina, ta shiga ɗaki kamar ta ɗauko ta riƙe, ashe ba komai a hannun, ta mai da shi hannun hagu. Zan saki kaina da abin da ke hannun nan nawa, zan fanshi kaina. Ka ce na yadda, kawo. Kana miƙa masa daga ashe ba komai. To yanzu ta saku, ba matarka ba ce, kuma baka isa kai komai da ita ba, sai dai ka sake sabon ɗaura aure da ita. A gane wannan matsala. Haka nan in ta ce maka za ta fanshi kanta da abin da bata mallaka ba, ka yadda, to ta saku kuma ba za ta baka ba. Misali, ta ce ta saki kanta da dokin nan ko jaki ko tinkiya ko akuya ko gida wanda ba nata ba ne, kai a zatanka nata ne. Ta ce ta saki kanta da wannan, za ta fanshi kanta ta baka wannan, sai ka ce ka yarda. Ana duba sai a gashe ba nata ba ne. To yanzu aurenka da ita ya mutu kuma ba za ta baka komai ba.
Har yanzu ba nata ba ne, laifin sa.
Ba nata ba ne. Shi yasa idan matsalar kul'i ta taso, kuma ta halatta ta fanshi kanta da abubuwa dai koi da komai ma, ko da abin da yake na haramun ne. Ta ce ta fanshi kanta da alhanzir ko giya, ka ce ka yarda, to yanzu ba za ta ba da alhanzir ɗin ba, kuma auren ya mutu. Ko ka tana da ciki, za ta fanshi kanta da kuɗin da za ka ba ta ta ci da kanta har ta haife cikinta. Ka san dai in ka sake ta sai ka ba ta kuɗi ta ci da kanta ko? To za ta riƙe kanta har ta haife maka ɗa ba tare da ka ba ta kokobo ba. Sai ka ce ka yarda, to yanzu aurenka da ita ya ƙare. Ita kuma za ta ci gaba da kula maka da ni wannan cikin har ta haife. Sai aka yi rashin sa'a, ashe ma ba ta da cikin. Kai zato kai tana da ciki. Kawai sai ta gaya maka za ta fanshi kanta da abin da ke cikinta, ashe iska ce ba cikin. Sai ka ce ka yarda, aure ya mutu. A yanzu ta haihu ne, za ta fanshi kanta da shayar da wannan yaron da ta haifa zuwa ta yaye shi a maimakon auren ka ce ka yarda, aure ya mutu. A gane wa'annan abubuwa. So da abubuwa ne da suke yawan faruwa yanzu a cikin al'umma, kuma an ba wa mata wannan damar domin akabar da take gidan miji na wahala, ta rasa yadda za ta yi ta rabu da kai, la'alla dan kiyayya, la'alla kuma cutar da kai, cutar da ita kake yi, amma ta rasa shaida. So da ba yadda za a yi alkali ya raba aurenka da matarka sai ta hanya biyu. Ko dai ikirarin bakinka cewa eh, gaskiya ne kana cutar da ita, to sai ya raba aure don ikirarin bakinka, ko kuma shaida, ta samu shaidu guda biyu su shaida mata lallai kana azabtar da ita, sai alƙali ya raba aure don wannan cutarwar. To ita ba ta da wanda zai mata shaida a cutarwar da kake yi mata, ba ta da shi. La'alla wanda za ta kawo uwarta ce ko ubanta ko kanwar uwarta ko ƴan uwanta, wanda ba za su yi mata shaida ba. Kuma a gida ne, daga ita sai kai a ɗaki kake dukanta ko kamare ta, sai dai in ta je gida a ga alamar tashin mari haka hannu a fuskarta, ko a ga alamar taruwar jini a jikinta, amma ba ta da shaida da zai kawo ya ga kayi, a rasa yadda za a yi, to ta fanshi kanta kawai a wurinka. Kai kuma baka isa ka ce baka yadda ba. Yanzu da ya rage naka ka tsuga kuɗi ko ka sauƙaƙa ko kai daidai. Amma in dai ta ce tana so ta rabu da kai ta hanyar kul'i, to ba wanda ya isa ya tare ta akan rabuwar wannan auren. Shi yasa hanya ce Allah ya ba su don su kuɓuta daga aƙaba ta auratayya da take tsakaninsu da miji. Ai an fahimta? To idan kuma kai kana cutar da ita, ta rasa shaida, sai ta baka 100,000, alƙali ya raba aure kawai kai tsaye, aka karɓi 100,000nka, sai aka gano ta samu shaida guda biyu, wataƙila abokanka ne, kun taɓa zuwa a gaban wani kamare ta, wani kuma ya ga ka taɓa zagin ubanta. Shikenan sai ta gaya alƙali, alƙali ya tabbatar ga waɗannan shaidu ne sun tabbata, sai ce ka 100,000, sai ka dawo da 100,000, kuma auren mutuwa, auren ta tabbata. Sai a dawo da kuɗin da ta baka ko abin da ta baka ta fanshi kanta, sai a karɓe a mai mata da abinta, sai kuma a raba auren, auren rabuwar ta rabu. An fahimci wannan? To wannan a taƙaice shi ake kira hul'i. In mace ta taho da shi, to babu abin da ke tare ta, wajibi sai an yi.
shi. Sai dai in ita ce ta ce ta fasa, ta janye. Kuma duk abin da ka ga dama ka iya yanka ka ce a baka, ba ce 10,000 sadaki, yanzu ka ce sai dai ta baka 100,000, ka ce babu komai. Amma fa ka sani, ka sani, kada ka je mace ta ce tana so ta fanshi kanta a gunka, ka zo ka ce za ka lissafa wa matarka abubuwan da ka kashe mata. Ina misali, ai na yi mata lefe, na yi kuɗin zance, na ba da dukiya aure, ko na yi me ake cewa a fati, an yi menene, ɗauko amarya, an yi ƙunshi, a dukkanin samu wannan tarkacen. To babu ruwan shari'a da shi. Ita shari'a abin da ta sani sadaki. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin. Shi shari'a ta sani. Sai kai yanzu mutum ya kashe 500,000 a lefe, sai ya zo harkar aurensa sai ba da 30,000 sadaki. To yanzu idan shigar ta gidanka ba ta yi wata 6 ba ko wata 4, sai ta nemi ta rabu da kai, ai hankali ya gudana cewa ba ta isa ta kashe kayan lefen da kai mata a wata 4 ba. Ko zai mutu? Zai taɓa mutuwa ba. Wata ma kayan da kai mata na lefe rabi za ta ɗinka, rabi sai bayan ta haihu. To da an sami irin tarewa ba daɗewa, sai mace ta nemi a raba auren, to kawai za a yi alƙali sai ce ta dawo masa da abin da ya bata. Ta ɗinka kayan ta dawo da su, ta sa takalma ta dawo da su, duk wani abu da ta sani nasa wanda yake nan ta dawo da shi. Amma wanda aka yi amfani da shi ya ƙare, to maganarsa ta ƙare. Kamar man shafawa ko kamar kayan kwalliya, kamar abinci da aka ci na biki, kamar kuɗin mota da aka ɗauko amarya, kamar duk wa'in abubuwan da aka yi ya wuce, an gama da shi, ba za a dawo maka da shi ba. Amma mu'allaqatu sadaq dole sai an dawo da shi. Me mu'allaqatu sadaqi? Abinda a auratayya ba ta yiwuwa yanzu sai da wannan abin. Menene shi? Kuɗin malamai. Yanzu na an zo za a ɗaura aure, ɗauran aure nawa aka yi ba mu koko ba? Ka ce kuɗin malamai. Me abinda in babu shi ba a yin aure yanzu? Bayan sadaki. Eh? Lefe tuni ma ake yin aure ba lefe? Madalla. Yanzu aka je auren neman yarinya ba kuɗin zance? Dukiya aure ko ba a kaiwa? Zai yiwu yanzu kawai ka ce kai sadaki za ka bayar ba dukiya aure? Mu dai a nan a al'adar mu ta gudana ba a yi, sai an kai me?
Dukiya.
Sai an kai dukiya aure, kuɗin zance. Sannan daga baya a kawo me? Sadaki. To yanzu idan ka zo za ku rabu, ka ce to kana so ka dama da dukiya aurenka, sada kuɗin zance da ka ba da. Ba kawai kuɗin hira ba, ba shine zance ba. Kuɗin hira da mutum zai je zance wajen yarinya ya bata, ko ya je shopping ya yi mata shopping, ba a magana wannan. Kuɗin da abin da in babu shi ma ba za ma a yadda kai auren ba. Kuɗin zance ko a shi ba ne ba? Kuɗin kayan zance da ake sai ka ba da 50,000 ka ci wannan kuɗin zance ne, dukiya aure. Daga baya kuma sai a kawo sadaki. To kana da dama ka ce a baka wancan dukiyar auren, a baka sadakinka, mu'allaqatu sadaq. Wanda ba yadda za a iya su karɓi sadaki sai an kawo kuɗin zance uwa da uba wanda ake kawowa, wanda da shi ne iyaye suke fara tattalin yadda za a yi wa yarinya ma kayan ɗaki.
Tabbas.
Wasu kuma za a ga in 50,000 ka kawo sai a cire 5,000, sai a ajiye 45,000 an ba 'yan uwanka. In ta tashi sai a dawo maka da 45,000, ce jago suna hannun 'yan uwanka.
Tabbas.
Sai ka je karɓi 5,000 ɗinka a hannunsu wanda ka turo.
Haka yake.
Haka ake. In 100,000 ka ba sai a cire 10,000, haka ake.
Tabbas.
Fasantar ake yi duk 10,000 ₦1,000, haka ake cirewa.
Haka yake.
To sai a cire sai a ba da. To an tashi za a dawo, in ka nema wajibi a dawo maka da wannan, domin in baka kai wannan ba iyayen ma ba za su yadda a daura auren ba. Amma lefe fa, wanda ya ce a mu ba ruwanmu da lefe, in ta ji abin da Allah ya hore maka kai mata. Ai hakan yawanci ma wasu ke ko? To wannan ba laifi ka ce a dawo maka da shi. Amma ka auri mace shekara 20, kun haihu da ita sau 10, yanzu ka zo za ku rabu da ita ka ce wata dama da lefanka.
Sanda ka kai mata alawayya da kumbo ka kai mata da ƙwallo mai kayan daɗi. Yanzu ina ma wa'annan kayan suke? Babu masu. So da kawai yanzu maganar da alkali zai maka, a baka kuɗin sadaki da zai isa sadaki a yanzu.
Shikenan.
28,000 zuwa 30,000, shikenan ai sadaki aka tafi aka sadakin ka, ta haƙura ta je ta auri wani. Dan dai ka san duk wanda zai aure ta zo zai kashe 100,000 akan sadakin ta ba, ita ma ba zai kashe 100,000 ba. To kai ma haka akai. An fahimci wannan matsalar? Wannan shi ake kira hul'i. Dama ce ta mace, kamar yadda Allah ya ba wa saki dama a hannun namiji. To ita ma kawai dama ce kawai ta rabu da kai, ta gani tana so ta haƙura da aurenka. Don Allah fahimta? Babu ma ja fil khul'i, babun abin da ya zo a cikin mas'alar khul'i. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن أمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته عن حبيبة بنت سهل الأنصارية أنها كانت تحت ثابت بن قيس بن شماس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى الصبح فوجد حبيبة بنت سهل عند بابه في الجلس، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هذه؟ فقالت: أنا حبيبة بنت سهل يا رسول الله. قال: ما شأنك؟ قالت: لا أنا ولا ثابت بن قيس لزوجها. فلما جاء زوجها ثابت بن قيس قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذه حبيبة بنت سهل قد ذكرت ما شاء الله أن تذكره. فقالت حبيبة: يا رسول الله، كل ما أعطاني عندي. فقال رسول صلى الله عليه وسلم لثابت بن قيس: خذ منها. فأخذ منها وجلست في بيتها وفي بيت أهلها. Wannan hadisin ya nuna yadda matsalar hul'i take karara tsakanin miji da mata a musulunci. Imam Malik ya ce ya karɓa daga Yahya bin Sa'idin, shi kuma daga Amratu ‘yan Abdurrahman, ta ba da labari cewa akwai wata mace sahabiya ana kiranta Habibatu binti Salil Ansari, Habiba ‘yar Sahalu mutuniyar Madina, annaha kanat ta Sabit bin Qais bin Shammas, tana auren, shine ma'ana ta hata, tana auren Sabit bin Qais bin Shammas. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila subhi, wataran aka yi dace annabi ya fito sallar asubahi, fawajada Habibata binti Sahalin inda babihi fil galasi, sai sami sai da tuna Habibatu a ƙofar gidansa a zaune da duku-duku tana jiran annabi. Duku-duku ta tafi kai kara kotu. Kasan haka ake tafiya kai kara. In kana so ka samu alkali to je ka da wuri. Ta tafi da duku-duku wajen manzan Allah. Me ya kai ta? Faƙala laha Rasulullah sallama, sai annabi ya ce: man hazihi? Wace ce wannan? Tunda an ce bi galas, ma ma da galas mun karanta a farkon Muwatta. Algalasu duku-dukun dare, asbahi, gari bai gama wayewa ba, ba ka iya gane dan uwanka.
Tabbas.
Faqalat, sai Ummu Habiba ta ce, annabi ce: wace ce wannan? Sai ta ce: ana Habibatu bintu Sahlin ya Rasulullah. Shine ladabin tambaya. Waye anan? Karka ce ni ne.
Wani ne?
Rashin ladabi ne. Waye? Wai sai ga mutum ya kasa ba da amsa. Bude buɗe to waye? Ana cewa waye, ka ce ni ne wane, shikenan. Amma sai mutum ya kwankwasa maka gida, sai ka tambaya waye? Ni ne. Yo, ni ne ba. Ladabin tambaya, waye, sai ka ayyana sunanka. Yanzu mutum ya kira ka a waya, salamu alaikum, ce barka, ana wane ne? Ce baka gane ni bane ai yanzu. To ya zan da gane ka ban ganka ba? Ko ba haka? Waye? Sai ce wane ne. Shikenan. Wane wanne? Sai ke masa bayani. Amma wai tambayar ma waye sai ya zama matsala.
A ba haka ba ne. Ko a tambayi mutum saboda girman kai, waye gurin gurin, wai abu ƙarfin ya gaya ma wai shi wane ne, ba tarbiyya ba ce. Manzo Allah tambaye ta wace ce, ta ce ni ce Habibatu yar Sahalin ya Rasulullah. Fa qala, sai annabi ya ce da ita, ma sha'anuki, me ya kawo ki sassafa ƙofar gidana, me ke tafa da ke? Qalat, sai ta ce la ana wala Sabitu bin Qais. Ta ce wallahi ba ni ba Sabitu bin Qais, ba ni ba shi. Gana ta kare. Kaga ba ta da wannan hurumin ai. A musulunci ba ta da hurumin ta ce za ta raba aurenta, sai dai namiji ya ce me ya sake ta. To ita bala'in ya kai bala'i, ta gaji, tana so ta tsinke. Eh, to ba ni ba shi ya Rasulullah. Li zawjiha, tana nufin mijinta. Falamma jaa zawjuha Sabit bin Qais, annabi ce to zauna a kirawo mijin naki. Sai ku ga mijinta ya zo. Mijinta yana zuwa, Sabit bin Qais, fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, na'am. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, hazihi Habibatu binti Sahalin, wannan ita ce Habibatu yar Sahalin. Kad zakarat ma sha Allah an tazkura, ƙara ta kawo kuma ta faɗi da'awarta, mun kuma ji da'awarta. Fa qalat Habibatu, sai Habibatu ta ce, ya Rasulullahi, kullu ma a'atani indi, duk abin da ya ban na sadaki ban taɓa ba. Duk abin, kullu ma a atani, duk abin da ya bani, indi, yana nan, yana wajena. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam Sabit bin Qais, tana faɗa sai annabi ya kalli Sabit bin Qais ya ce, khuz minha, karɓi kayanka, ba shi kayansa, karɓi kayanka, ma'ana sadaki. Fa akhadha minha, sai ku ya karɓa, wa jalasat fi baiti ahliha, shi kenan sai ta zauna gidan iyayenta, aure ya kare. Abinda za mu kalla a hadisin, abubuwa da yawa hadisin ya nuna mana yadda procedure, yadda ake kai kara a wajen alkali. Mutum yana da damuwa ya je samu alkali ya kai masa korafi, musamman mace. In an je sai an tambaya ya sunanki kuma wa kike kara? Sai ce ana Habibatu binti Salil al-Ansari. A ruwaya ta ce li zawjiha, ta faɗi sunan mijinta, matar Sabitu bin Qais. Me ke tafa da ke? Ina so, la ana wala Sabitu bin Qais, ina so a raba aure na da Sabitu bin Qais, ba ni ba shi. Sai manzo sallama ya ce a wata ruwayar, zaki mayan masa da abin da ya baki? Ta ce duk abin da ya bani bai na nan. Ashe kenan duk sa'ilin da mace za ta nemi rabuwa aure da mijinta, ta bashi duk abin da ya bata, shine asali. Amma circumstances na rayuwa, wasu abubuwa suna iya janyowa ya zama ya yi ƙasa da abin da ya bata ko ya yi sama da abin da ya bata, gwargwadon rayuwa. In da an bada 10,000, duk yadda kaga an bata 20,000 a garin nan akai sadakinta, sai an yayata wannan labarin. 20,000, sai an yayata wannan magana. Nan da shekara 20 aka ce an yi aure da shekara 20,000, to sai kaji an yayata. To yanzu kai kuɗin zancen ma ba za ka ba da 20,000 ba, ballanta na kuɗin sadaki ba za ka ba da ba. To yanzu sai aka yi irin wannan auren, sai zo tana so ta rabu da kai, da jahili 5,000 ya bani sadaki. Ce to yanzu sai ki bashi daidai muƙabilin abin da zai kai gwargwadon sadaki. Shi yasa duk abin da mutum zai yi ya dubi shari'a. Idan baka dubi shari'a ba kai san ranka, to kar ka ga abin da baka so kuma ka ce za ka dawo. Sai ga mutum ya kashe ɗaruruwa. Sai ka ji mutum yanzu a rediyo irin masu ɗauko wannan suna saka rahotanni, sai an ce wai tana neman rabuwa aure da mijin, amma shi ya ce a bashi miliyan kaza. Wai matar da zai aura, bai fa aura ba, ya kashe mata miliyan kaza. Yanzu uban da uwar sun ce ba zai aure ta ba, sai ce kuma a dawo masa da miliyan kaza ɗin nan. To ta yaya? Idan ko ita ce ta an ma an yi auren ba daɗewa, auren kisan wuta take so ta yi, ka kashe mata miliyoyin kuɗi, guri kawai da aka kama aka yi fati ya kai miliyan 1.5.
Ko miliyan 3 ka biya kuɗin kama guri, banda abincin da aka ce ka biya. Kuma duk yanzu ga mutum ya zo yana lissafin wai a dawo masa da wannan kuɗin. Shari'a bata san da shi ba. Nawa ne sadakin? Ce 50,000. Ce to ka 50,000 ka bashi, rago kuma asara kai ta hau. Iya sadaki. Shi yasa mutum ya kula idan za ka yi auren, ka kula da abubuwan da za ka yi. Amma mu yanzu al'adar ta fi janye kuɗi ma ko a kan sadakin. Sai ga mutum ba kunya wai ya auri mace a 30,000. Ba kunya ka auri mace a 30,000. Iya a tamfa ɗaya da za ka iya sai mata mata kai wannan me? Ta kai kuɗin 30,000. Amma sai halaccin kanta ne rayuwarta gaba ɗaya kuma a 30,000. Yana ce ai mafi albarka aure ƙarancin sadaki ko? Ƙarancin sa, eh haka ne. Amma kuma bid'ar da ake fa. Me yasa ba a karanta ta ita?
Tabbas.
Sai a addini? So da aka kula. Abu na biyu da za mu kalla, duk sanda ta ce tana so ta rabu da kai, manzala bai ba ta zaɓi a nan ba. Saɓanin hadisi da makaranta wancan satin. Shawara ake ban ko umarni ko? To nan kuwa tana zuwa ba ni ba shi ya Rasulullahi, zan da masa da abin da ya bani. Annabi bai saurare shi ba, bai waiwaye shi ba, sai ya ce me? Karbi. Kuma ya fi daidai da maslahar rayuwa a yau. Idan mace ta ce ba ta son ka, har ta kai ga ta furta maka a fili tana son rabuwa da kai, to ka yi haƙuri ka rabu da ita ɗin. Ka yi haƙuri ka rabu da ita ɗin. Matuƙar ta furta ba ta ƙaunar ka. Sai ka ga ta ce wallahi ko ita ko shi, in dai za ta zauna da wani gwanda ta mutu, ko kuma duk abin da ya faru kada a zarge ta. To kai mahaukacin ina ne? Ko bacci ka iya yi a gidan? Ai ba za ka iya ba. Ita za ta baka abincin da za ka ci, za ka kwanta a gida, za ka yi bacci tare da ita. Haba, wani irin hauka ne a zuciyarka kai a hankalinka? Matarka ta fi kowa hanyar da za ta cutar da kai lokaci guda. Matarka. Shi yasa Sayyidina Hassan jikan manzon Allah, da matarsa aka haɗa kai aka bashi guba ya ce mutu. Saboda matarka ita ce take da lagonka ta kowane hanya, tana da hanyar da za ta iya cutar da kai. Dole ne za ka kwanta kai bacci, kuma dole za ta yi abinci ka ci. In ko ka ce ba za ka ci abincinta ba, ba za ka kwana a gidanta ba, ko za ka, ai ba matarka ba ce. Saboda in ta ce ba ta yi, kawai ba ta yi. Shikenan. In zuciyar ta ɓaci sai ta aikata abin da za ta dawwama cikin da na sani. In dai za ta rabu da kai, to koma me zai same ta ya same ta, za ta iya yin wannan a rashin hankalinta. Shi yasa to Allah iyaye, duk sa'ilin da yarinya ta nuna ba ta so, to a yi haƙuri da wannan auren. Kai kuma duk yadda iyayenta suke ƙaunarka, in ta ce ba ta so, ka yi haƙuri ka ƙyale ta. In dai ta nuna ba ta yi, ko yaya ubanta yake yi, ko yaya uwarta take, ka yi haƙuri duk sanda kake mata ka ƙyale ta. Zai fi maka kwanciyar hankali. Tana da hanyar da za ta kashe ka ba wanda zai gane wallahi. Ka cuci kanka, ka cuci iyayenka, ka cuci ɗan uwanka, ka cuci masoyanka, ka cuci abokan arzikinka. Saka in ta ce ba ta yi, kawai ba ta yi. In kuma ta yi abun ma da gayya ya fito a fili gashi nan da ana ji yana faruwa, ta jefa iyayenta a cikin bala'i. Kuma ta kai kana ubanta a kama ta ka ki zuwa, ai baka isa ba. Ke uwar ta jefa maka bala'i a rayuwarka, duk ta kashe ma kasuwar 'yan gidan 'ya'yan naka, 'ya'yansa kashe mutane suke wallahi. Saboda in ba ta yi, duk yadda za a kai a bata yanzu a bata, a haƙura da auren, a haƙura duk bata wanda za a yi a bata, amma dai a haƙura a bata wanda take so. Shi ma in ta zo ce ba ta so, a bata wanda ba ta, ka a bata wanda ba ta so, a haƙura. Sannan shi mijin kada ya ce wai bai yadda ba, bai isa ta fanshi kanta ba, babu wannan a musulunci, jahilci ne. Kawai ba ta son ka, tana so ta fanshi kanta, aka ce to a ba ta haƙuri, a ce to ke ki yi haƙuri in ji mijinki, ce ni ba zan haƙura ba, to da Allah a bani dama zan yi tunani. Shikenan. Kana da wanda zaka je ka dan tura ka dan bata na baki a dan yi nasiha, in an gini ana zuwa ce to ta fanshi kanta da abin da ta ga dama. Shikenan, to zan mai da sadakin sa ala amfana.
Shikenan. A ni ban yi na ma ban mata sadakin ta je na sake ta saki da. To akwai bambanci. In ka sake ta kana da ikon me dawo da ita, amma an kuka yi hulɗi da ita ba me ba ka ta wannan damar ta kome da ita. Ai an fahimta. حدثني عن مالك عن نافع عن مولة لصفية بنت عبيد أن اختلعت من زوجها بكل شيء لها فلم ينكر ذلك عبد الله بن عمر. A wannan ruwaya Imam Malik shi ma ya karɓa daga Imam Nafi'u, shi kuma daga bararriya wata baiwa ta Safiya ‘yar Ubaidillahi, annaha tala'at ko min zawjiha, ita ta zobe ta cire kanta daga jikin mijinta, shine hul'i, ta cire igiyar aurenta daga wajen mijinta, bi kulli shay'in laha, da duk abin da ta mallaka. Kaga ya halatta. Bi kulli shay'in laha, duk abin da ta mallaka take ta ba mijin, ita dai ya sake ta. Ashe kenan ya me ya halatta. Falam yunkir zalika Abdullahi bin Umar. Abdullahi dan Umar bai ce ba daidai ba ne ba. Ai ita ta me?
Eh, ta
Ita ta zaba. Mawadaciya ce attajira. Ta ce dan Allah dan annabi ka sake ta, tana so za ta koma Saudiya. Ta yi zaman shahada, yanzu ta ga abubuwan ba sa gudana, tana so ta koma zaman shahada. Dan Allah ka sake ta. Kaɗi ta ce ga miliyan 10. Dan Allah. Ka ce a miliyan 10, yau Allah ko sabon budurwa ce, ai ta tafi karɓi gurin ko? Ballantana za ta kuma ya karɓi gurin ka. Ya ta baka miliyan 10 ka ta ƙara gaba. Komai da take da shi ya halatta in ta faɗa, ya halatta a karɓa. Ya halatta. Ƙala Maliku, Imamu Maliku ya ce, fil mubtadiyati allati tabtadi min zawjiha annaha idza ulima anna zawjaha adarra biha wa dayyaqa 'alayha wa ulima annahu zalimun laha madat talaqu wa radda 'alayha malaha. To ga wata mas'ala. Imamu Maliku ya ce fil mubtadiyati, wace ce mubtadiya? Wadda ta fanshi kanta, ita ce dai muhtali'a, wadda ta yi khul'i, ta fanshi kanta daga gurin mijinta. Matar da ta fanshi kanta daga mijinta, annahu iza ulima, in aka san anna zawjaha adarra biha, mijinta ya cutar da ita, wa dayyaqa alaiha, ya kuntata mata rayuwa, wa ulima annahu zalimun laha, aka gano zalunta yarinyar nan yake yi, ta rasa yadda za ta yi, ta za ta mutu, shi yasa ta nemi fansar kanta. Aka gano haka, madat talaqu, auren ya mutu, sakin ya zarce, sakin ya zarce, wa radda alaiha malaha, kuma sai an dawo mata da abin da ta bashi, sai a karɓi, a ga ma riga sun ka jaka, sai a karɓe kuɗin da ya bata ta bashi kai, a dawo mata da abinta, kuma sakin da ya mata ya tabbata. Qala Imam Malik ya ce fa hadha allazi kuntu asma'u, wannan shine abin da nake ji daga bakunan malamai, wallazi alaihi amrun nasi indana, kuma haka ake yi a Madinan manzon Allah. Haka na ga malaman Madina suna ba da fatawa, in matsala ta zo mace za ta fanshi kanta, to ta fanshi kanta ne. Idan kuma aka gano mijin ya cuce ta, sai a dawo da abin da ta bashi a mayan mata, kuma auren ya mutu. An fahimta? Ƙala Maliku, Imam Maliku ya ce la ba'asa bi an tabtadiyal mar'atu min zawjiha bi aksara mimma a'taha. To kaga fikihu. Imam Maliku ya ce ba laifi, shine la ba'as, ba laifi mace ta fanshi kanta da sama da abin da mijinta ya bata. Mawadaciya ce ce zai aure ta ya bata miliyan 1, ya san ita ma attajira ce, kawai ba dadewa sai ta nemi rabuwa aure. Ta ce a wallahi ba zai yi ba, in tana so ya sake ta sai ta bashi miliyan 10. Ba laifi in ita ta ga ta yadda a miliyan 10, sai ta me? Sai ta wanki kanta. Kuma ya halatta ko bai zalunce ta ba. Me yasa? Ita ce take me?
Nema.
Take so. Shi yasa malamai suka ce al-khulqu kal bai'i.
Ciniki.
Shi hul'i kamar me?
Ciniki.
Kamar ciniki yake. Ai ciniki sai ka ga dama za ka yi me? Za ka siyar. Sai na ga dama zan me? Zan saya. Ganin damar ka ne ka kawo abinka kasuwa. Da haka ni da zan siyan nake da dama in yi me? In taya shi. Ko kuma kasuwa ta yi masa kuɗi.
Ko sama da haka, ko ƙasa da yadda ka ce, ko daidai da yadda ka faɗa. To ita ma haka mace, ba laifi mijinta ya ta fanshi kanta a gun mijinta da sama da abin da ya bata na sadaki lokacin aure. An fahimta? Kaga ya bata 5,000 a baya, yanzu ko lokaci yayi da 5,000 ba komai bace, sai dai me 30,000. Hakan ai za ka biya shi sadaki gwargwadon aƙalla rubu sadaki, aƙalla sadaki yanzu zaki bashi. A maimakon shekara ku 20, shekara 30 kun yi aure, kai shekara 40 kun yi aure, yanzu tana so ta rabu da kai, ba ta so ta mutu a ƙarƙashin ka. Abu ne mai sauƙi ga mace, ba ta so ta mutu a ƙarƙashin ka, kawai so take auren ya mutu. To me zaki bashi hajiya? Kana Allah annabi, tana Allah annabi, sai a dace wannan aure. Allah ya kare mu. Wanda shi ake kira kuli. An fahimci kuli? An gane ma'anar kuli? To Allah ya ba mu fahimta, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya tsare mu daga irin wa'annan abubuwa. Amma ana faɗa ne dai saboda ilimi da kuma rayuwa. Addini zai iya, rayuwa za ta iya ketowa a zo a yi da kai ko da yarka ko da yar uwarka, ko ma a zo ma da tambaya akan irin wannan babu. Ya halatta duk a bayanan da muka yi a farko. Allah ya ba mu ganewa.